Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya, kama daga wato ƙasashe daban-daban a faɗin duniya, kuma sahihai ba na shafcin gizo ba. Za mu dangana wato jamhuriyar Nijar, ƙasar da take fuskantar wato tasgaro tun bayan da ta hamɓarar da wato shugabancin shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli shekarar 2023. Hukumomi da ƙungiyoyi a faɗin duniya sun nemi dai sojojin mulki a jamhuriyar Nijar da su tabbatar da sun miƙawa ko kuma sun maidowa da shugaba Muhammadu Bazoum mulkinsa, ko kuma su fuskanci wato hukunce-hukunce, a inda suka yi biris da wannan umarnin. Bayan da suka yi biris kai da wannan umarnin, hukumomi da ƙungiyoyi kamar na ECOWAS sun ƙaƙaba wa wato Nijar takunkumai na tattalin arziki da na rufe iyakoki da kuma na hana kasuwanci, a inda ya haifar da matsaloli kamar fatara da yunwa da talauci. Haka ma ƙungiyoyi na ƙasashen waje da kuma na Majalisar Ɗinkin Duniya duk sun janye tallafin da suke baiwa wato ƙasar Nijar saboda wannan wato juyin mulki da ta gudanar na hamɓarar da shugaba Muhammadu Bazoum. Har ila yau kuma ƙasar Nijar wato sun samu matsala da uwar gijiyanta wadda ta yi mata mulkin mallaka, wato ƙasar Faransa, a inda ta kwashe sojojinta na rukuni na farko da kuma na biyu, a inda ana sa ran a ƙarshen wannan shekarar za ta gama kwashe wato sojojinta da ke jamhuriyar Nijar su 1,500, bayan da jakadanta wato Sylvain Itté ya fice daga ƙasar. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa 'yan kasuwa na ci gaba da kokawa kan ci gaba da rufe iyakan Najeriya da Nijar. Sannan kuma za ka ji mu da cewa Nijar ta janye daga aikin haɗin gwiwa na yaƙar ta'addanci a yankin tafkin Chadi. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. 'Yan kasuwa a jamhuriyar Nijar na ci gaba da kokawa kan ci gaba da rufe iyakan Najeriya da Nijar. Ci gaba da rufe iyakokin Najeriya da jamhuriyar Nijar sakamakon takunkumin ƙungiyar ECOWAS na ci gaba da haifar da illa ga tattalin arzikin Najeriya, musamman arewa maso yammacin ƙasar. Wato dai yayin da takunkuman da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ta ECOWAS ta ƙaƙaba wa jamhuriyar Nijar har yanzu bata karɓa kiraye-kirayen da 'yan kasuwa suka jima suna yi mata ba. Nata wato ta duba yiwuwar buɗe iyakokin ta da jamhuriyar Nijar saboda amfani da ke tattare da hakkin wajen ƙara haɓaka kasuwanci, musamman arewacin Najeriya. Har yanzu akwai manyan motoci maƙare da kaya a wasu iyakokin ƙasashen biyu waɗanda rufe iyakokin ya rutsa da su. Iyakar shigowa Najeriya daga Nijar ta Lolo a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya ta kasance ɗaya daga cikin iyakokin da yanzu haka akwai manyan motoci maƙare da kaya waɗanda rufe iyakokin ya rutsa da su, kuma har yanzu direbobin motocin na nan suna jiran tsammani na lokacin da ba su da tabbas a kansa, wato na buɗe iyakokin. Umar Yusuf direban tirela ne da ya fito daga wato jamhuriyar Nijar, rufe iyakar ya rutsa da shi a iyakar ta Lolo, kuma har yanzu yana nan kan iyakar. Ya ce sun daɗe suna fama da yunwa da sauro a inda suke jiran tsammani na sake buɗe kan iyakokin don su sami ƙetarewa da kayayyakinsu da suka ɗauko. Shi ma wato direba Ali Abawo direba ne da matsalar ta shafa, ya ce nan suke kwana nan suke tashi, ga yunwa, babu abinci.
Akan haka ya roƙi gwamnatin Najeriya da ta duba yiwuwar buɗe iyakarsu su samu wato su bar gurin. Masu ruwa da tsaki ga harkar hulɗa tsakanin Najeriya da ƙasashen ƙetare na ganin ci gaba da rufe iyakokin tamkar ci gaba da gurgunta tattalin arzikin arewacin Najeriya ne da ma hulɗa na mutanen na ƙasashen guda biyu, wato jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya, musamman ma arewa. Shugaban ƙungiyar masu fiton kaya na arewa maso yammacin Najeriya, Aminu Ɗan'iya, ya jaddada kira ga gwamnatin Najeriya da ta duba halin da jama'a suke ciki a yau, ta bayar da dama ga masu kayan da ke kan iyakokin ƙasar su biya haraji don kayan su shiga wato cikin ƙasar. Su ma masu kasuwanci da ma al'ummomin da ke zaune a kan iyakokin har yanzu ba su yi ƙasa a gwiwa ba na fatan da suke da ita wato ta ganin an buɗe iyakokin. Iyakokin Najeriya a jamhuriyar Nijar dai a can baya sun kasance wuraren da ake hada-hadar kasuwanci, shigowa da fitar da kaya da samar da ayyukan yi ga 'yan ƙasa, amma tun rufe su lamarin ya sauya, kuma ba wanda zai ce ga lokacin da za a buɗe waɗannan iyakokin. Har ila yau kuma idan muka dangana wato dai ƙasar wato Chadi, a inda za ku ji mana cewa Nijar ta janye daga aikin haɗin gwiwa na yaƙar ta'addanci a yankin tafkin Chadi. Rahotanni na nuni da cewa jamhuriyar Nijar ta janye daga rundunar haɗin gwiwa da ke yaƙi da ta'addanci a yankunan tafkin Chadi, wadda ta ƙunshi ƙasashen da suka haɗa da Najeriya, Kamaru, Chadi da jamhuriyar Benin, lamarin da ya kasance tamkar babban koma baya ga ƙoƙarin ƙaƙabe ko kuma kakkaɓe ta'addanci a jamhuriyar wato Nijar da kuma Chadi. Rahoton da jaridar Daily Trust da ke wallafawa a Najeriya ta yi ta danganta janyewar Nijar daga wannan gagarumin aikin da takunkuman da aka laftawa gwamnatin mulkin sojin ƙasar sakamakon juyin mulki da sojoji suka yi. A watan Yulin wannan shekarar ne sojoji suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum na jamhuriyar Nijar, lamarin da ya janyo suka daga sassan duniya, musamman ma daga ECOWAS, abin da ya sa ƙungiyar ta ƙasashen yammacin Afirka ta ƙaƙaba wa Nijar takunkuman karyar da tattalin arziki har ma da dakatar da ita daga ƙungiyar. Wasu majiyoyi daga yankin Gaidam sun ce jamhuriyar Nijar ta kwashe sojojin da ta jibge a kan iyakan Najeriya da Nijar. Dalilin da ya sa kenan aka samu ƙaruwar hare-hare na Boko Haram a yankunan Malam Fatori da kuma Damasak da kuma Gaidam. A shekarar 2014 aka kafa wannan runduna ta haɗin gwiwa ce don yaƙar ayyukan ta'addanci da 'yan ta'adda ke yi a yankin tafkin Chadi, inda aka sake fasalinta tare da ƙara dakarun cikin ta zuwa 10,000 a shekarar 2015. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisala.